Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú. Aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀.
Alhaji Garba, karya abinci fa ba shi daga cikin nasarar gwamnatin ku, wani tsari ne kawai na karya manoma.
Gode masa. To karya manoma su nawa ne? Ni kana yawan faɗan maganan nan da kai da muna ma fa ba wanda aka karya. Manoma ba wanda aka karya. Kukan manomi taki, ga taki nan ana shigo da shi. Sannan ka sani, man ka shaida.
Ɗazu nake hira da wani manomi ya ce ya kashe miliyan 3 ya samu amfanin miliyan 1.200. Wa zai cika mai wannan asarar?
To so yake ka ji tausayinsa. Ai Allah ne yake bayarwa, Allah ne yake hanawa. Kana da gona ne ko kana da ruwa ko kana ba da rabo? Kai dai baka labarin nan, ina jin ya 20,000 ya zo ka kara masa tun da kai mawadaci ne. Ya ga kana fama yau kana can.
A'a, ai ya gaya mai irin amfanin ya samu, amma in an kai shi kasuwa ba daraja.
To ba zai ci abinsa ba, dama mai noma ya sayar ai shi yake kasuwanci da noma. Amma yawanci talaka in ya da
To Alhaji Garba, ga bikin ya an sa, ina zai samu abin kuɗin sayan gado?
shi ya halarci yar Allah ya tanade ta, har ba ya halarci yarinyar ba ko kuma ba shi ya raya ta ba, Allah ne. Allah za a gaya wannan magana, Allah yana gajiyawa ne. Kaga Kabiru, kowa yana da abun kuka, wani ma akan kuɗin sigari yake kuka.
Na'am. Eh.
Allah wani ba ni ₦100 sai sigari. Ai kowa da abin da Allah ya dora ba.
Ruwa da sukari ba shayi ba ne fa, sai an tafasa a wuta.
Ko ba a taɓa samu ma in ya haɗu sai a sha in ana jin yunwa. Shi ruwa da sukari an gaya maka.
A wannan sai dai a kira sukari da ruwa, amma dai ba za a kira shayi ba muddin sai ya je wuta.
Kaga wannan ɓata zancen ka kake yi, ake shan madara daga fresh kuma a ce alhamdulillahi a sha a bacci da dole an gaya maka sai ruwan zafi ne magani kai ka san shi ma.
Eh. To amma ka ka manta hazo na ɓoye haske ne kawai, baya hana rana fitowa.
Mu ba mu. Shi ba hazo ba zai hana kwalliya ba, ko an ci a tare cikin hazo sai an fitar da mai kyau an fitar da mummuna. Mu ba ran gaya ba.
Kuma cizon maciji ba kowa ke kashewa ba, ku gama duk shige-shigen za su nuna muku karatun da ba kwa ganewa.
To ai mu ba za ma mu yadda ya cije mu ba, ije can ya faru wawaye masu shiga daji. Ai kaga kowa ya je gurin barna shi zai ga barna, amma wanda yake hana barna in Allah da ba zai gaba da barna ba.
Eh.
Mu mun yarda da shugabancin mu. Wannan abin da yake faɗa zafi ne na ana barin su. Ai da wani yake.
Alhaji Garba, idan ka ji rijiya ta yi shiru kafa kai tsammanin babu ruwa.
Ai to ai in ta shiru bacci masu gidan suka yi. Ai kaga ita ai ba kwana ake ana ɗiban ta ba ko.
Eh, eh. To fa.
Dole ne in aka ɗiba aka wuni ana ɗiba in dare yi kowa ya bata guri ita ma ta ƙara tsatsafowa. Me ya laifi in ta yi shiru?
Garba Kore ya ce 'yan Najeriya da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu babu wanda zai ce jiya tafi yau, domin a yanzu zaka duk wani kwazazzabo da baraguzai da ke zama tsaiko cikin ikon Allah ya ɗauko hanyar yin sassabe ana samun sawaba. Fatan da in ji Garba a yi ƙoƙari a sake mayar da ruwa rijiya a Najeriya tunda ba matsala ba ne.
To abin sha'awa jiya mai girma Sanata Barau ya zo ziyarar aiki jihar Kano, a ya je jihar Jigawa. To mun hango shi asibitin Aminu Kano, abin da ya kashe asibitin Aminu Kano.
Mm.
Ya tabbatar wa da mutanen jihar Kano mai girma shugaban ƙasa ya ba shi dama akan manya-manyan ayyuka har guda ɗaya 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 guda shida ko bakwai.
Mm.
Wadda za a zo a yi, wadda ta hannun shi mai girma Sanata Barau za a zo a jihar Kano a yi wannan aiki ci gaban mutanen jihar Kano da sama musu lafiya da tabbatar da magunguna masu kyau a wannan jiha tamu mai albarka.
Na je yana cewa ƙoƙarin shugaban ƙasar shine inganta lafiya domin a daina fita ƙasashen waje.
To ai ko a baya mun yi maganganun nan da kai, shugaban kasa ya bi manyan asibitoci na Najeriya yana ta abubuwa wadda ya kamata a ce wannan abubuwan dukkan talakan Najeriya ya kallaci wannan abu yawa shugaban kasa godiya ta musamman, kamar yadda Allah ya ce in nema ni'ima ka gode zan ƙara maka. To amma ka gani duk talakawa suna ƙasa suna yin addu'a suna godiya, sun fahimci shugaban ƙasa Tinubu. Shi ko mai girma Sanata Barau
Wato irin al'amarin nan ne Alhaji Garba, wata rana akuya za ta sha ruwa a bakin rijiya.
ai shan ruwa akwai a bakin rijiya wannan wani abu ne da yake tsira da mutunci a gurinta. Ka gane ai ba shiga ciki za ta yi ta sha ba.
Mm.
To su talakawa ai shan akuya suke, shan ruwa suke a bakin rijiya ai.
Ba lallaɓa ta ake a kira ta a bata ruwa ba domin ta saba wata ran ta ji takara.
Yanzu to laifi ne in ba saba da ita ta saba da kowa ba, ita ta ci ta sha tana da gona ne. Ko tana da tararren abinci a jiye.
To fa.
Ka ga Kabiru, kulawa yabawa, kulawa yabawa. Mu abin da muke kallo shugaban kasa mun gode masa. Wannan abin da muka fito muna faɗa ai haƙi ne namu mu gaya mutanenmu na Najeriya cewa musamman jihar Kano ga abin da Tinubu yake ta yi, ya kawo kaza, ya yi kaza. Da kai muka yi magana injin wankin koda gashi nan komai yana tafiya a asibitin Malam Aminu Kano. Ba iya jihar Kano aka ba ba.
Wato kun lashe shekara 2 kun doki ta uku, dole ne ku lallashi ƙuri'un 'yan ƙasa.
Ya halatta mu rarrashi ƙuri'un ƙasa. Ɗan ƙasa muna ƙara rarrashin ku dan girman Allah, muna ƙara rarrashin ku. To ai daman iza waƙa iza kafa iza kafa aka ce iza baka ko.
Eh. To fa.
Idan ko ka roki Allah ai sai ka tafi nema Kabiru. Mu abin da muke kallo mun ɗauko fadan nan ta shugaban ƙasa muna faɗar alkairanta ne saboda wanda ba su gane ba su gane.
To.
Yanzu kaga Sanata Barau ba gwamnan Kano ba ne.
Mm.
Amma wannan abubuwan da yake zuwa yake ɗauko su yake kawo su Kano abu ne wanda sai ya zama gwamna da zai yi. Yanzu tun kan ya zama gwamna Abubuwan da ya kamata gwamnatin Kano ta yi ya zo yana yi. Duba abin da
Wai har yanzu kana kan matsayinka na babu gudu ba ja da baya, Sanata Barau kake fata ya kasance gwamna?
To ai ban ga abin da zai hana Barau zama gwamna ba in ba Allah ba. Allah ne kadai zai ce Barau ba ka za ka yi gwamna ba, mu haƙura. Amma dai a take-taken Barau da alkhairansa da takunsa da mutuncinsa da ƙoƙarin da yake wajen kawo arziki da ci gaba a ƙasa da korar tsiya da korar talauci da ƙoƙarin raya abubuwa ɓangaren magunguna, asibitoci, makarantu, baiwa ɗalibai tallafi, ba da kuɗin makarantu da komai. Muna godiya ga Allah, mun godiya Sanata Barau, muna roƙon Allah ka cika Barau sanata burinsa akan burin da yake da shi na ya zama gwamna a jihar Kano.
Ai ɓamar da tarkon da ake sa mai a hanya shine abin tausayin.
Ba da garan bai san su ba aka gaya maka. Ai shi ba makahon doki ba ne da idansa. Sai mu gaya Sanata Barau, in ka ga yayi karkata ka.
Kawai.
An lulluɓe guri karkata ka. Yi shikenan, Kabiru, mu.
To da kake wannan magana nan ma cewa aka yi shugaban ƙasar Najeriya kyauta ce daga Allah don gyara Najeriya, kuma bai kamata a yi wasa da shi ba, in ji tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello.
Yahaya Bello muna godiya, Yahaya Bello muna godiya, Yahaya Bello ya faɗa mutanen Najeriya gaskiya. Wallahi Kabiru, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, shi talaka ya daɗe da gane wannan zancen, tunda yana auna kalilan yana kuma dafa kasiran. Talaka yana nan yana addu'a, kuma talakan Najeriya ya yarda ba mai zuga shi, ga zahiri yana kallo, wallahi ba zai bi baɗili ba.
Alhaji Garba, karya abinci fa ba shi daga cikin nasarar gwamnatin ku, wani tsari ne kawai na karya manoma.
To karya manoma su nawa ne? Ni kana yawan faɗan maganan nan da kai da manoma fa ba wanda aka karya. Manoma ba wanda aka karya, kukan manomi taki, ga taki nan ana shigo da shi. Sannan ka sani masu sayan abinci tsada su ɓoye su ne ma aka yi musu wani abu suka ji ba daɗi. Su kuma na gaya maka haihuwa ɗaya horon wani abu, an gama wannan an huce gurin.
Ɗazu nake hira da wani manomi ya ce ya kashe miliyan 3 ya samu amfanin miliyan 1.200,000. Wa zai cika mai wannan asarar?
To so yake ka ji tausayinsa. Ai Allah ne yake bayarwa, Allah ne yake hanawa. Kana da gona ne ko kana da ruwa ko kana ba da rabo. Kai dai baka labarin nan, ina jin ya 20,000 ya zo ka kara masa tun da kai mawadaci ne.
A'a, ai ya gaya mai irin amfanin ya samu, amma in an kai shi kasuwa ba daraja.
To ba sai ya ci abinsa ba, dama mai noma ya sayar, ai shi yake kasuwanci da noma.
Amma to Alhaji Garba, ga bikin ya an sa, ina zai samu abin kuɗin sayan gado?
Shi ya halarci yar, Allah ya tanade ta, har ba ya halarci yarinyar ba ko kuma ba shi ya raya ta ba, Allah ne. Allah za a gaya wannan magana, Allah yana gajiyawa ne. Kaga Kabiru.
Na'am.
Kowa yana da abun koka, wani ma akan kuɗin sigari yake kuka.
Eh.
Allah wani ba ni ₦100 sai sigari. Ai kowa da abin da Allah ya dora masa.
Wato irin al'amarin ne dai, ruwa baya tsami sai idan gishiri ya ci amanarsa.
Eh, ko gishirin ya ci amanarsa sai a raba ruwan biyu. Eh, a riƙa ba kara masa wani ruwan. Kaga. Mu wuce mu ɗauko wani aiki, akwai aiki a gaban mu da yawa.
To kai ka manta Alhaji Garba, kurciya na jin amo kafin iska ta taso ne.
Ita ma kuciyar da take jin amo kafin iska ta taso ai ni'ima ce. Ta ji iskar mana, ta ji motsin iskar ni'ima ce, ai lafiya take da ita. Me waye zarge ta ko waye ce kar ta ji, waye ya hana ta ji?
Saboda haka ku gama duk wani kulle-kulle, sun san take-taken su 'yan ƙasa kuma sun san da za su biyo muku.
Ba komai ai duniya daman da mutanen banza ne da mutanen kirki, da masu godiyar Allah da masu korafi ga Allah. Wani komai Allah zai mar sai ya ce bai mar ba, bare dan adam. Ina ruwan da irin wannan.
To a nan kuma cewa aka yi gwamnatin shugaba Tinubu ta dukufa wajen samar da inganta tsaro, in ji ministan yaɗa labarai Muhammad Idris.
Ministan yaɗa labarai ya faɗa, mun gani a jarida, mu ma kuma mun yarda, domin ga abin da yake faruwa nan da kai muka nuna rahoto a jiya jiyan nan, mai girma minista Badaru, Malam Nuhu Ribadu da shi kansa shugaban ƙasa sun halarci wata ƙasa ziyara akan sayan kayan aikin yaƙi da tabbatar da ƙarin yaƙi da ƙarasa fitinan Najeriya. Kuma an nuna mana mai girma Badaru da manya-manyan jiragen helicopter da kuma shawagi, ga sunan ana ƙera su sababbin su a kamfanin da ake yin su don nagartarsu na musamman ake yi, ba ma irin ka sauka ka gudu ba. Ga sunan waɗannan jirage a shirye suke da sun haura guda 20 da wani abu za a kawo su Najeriya, bayan jirage sama da guda 60 da aka saya a baya, wadda mai girma Christopher Musa ya fito ya yi bayani, mai girma Malam Nur Baɗa ya fito ya gaya 'yan Najeriya cewa ga adadin jiragen da muke da su na yaƙi a yanzu, kullum ta Allah muna jiran ko ta kwana, gashi nan ana fama. To wannan ƙaro su aka yi, su na musamman ne, na gaya maka har da wasu kwamfutoci wadda za su ba da mamaki ga masu fitina a jeji, kana zaune za ka ji an shigo tsakiyar ka an ta maka daban. To wannan al'amari.
Alhaji Garba, kar ka manta da wani al'amari fa.
To.
Gonar da ba ta da murfi ruwanta ba abin dogara ba ne in ka ba yara ajiya.
To ruwa ma kaga a gora za a dangura da shi, ayin ba mai masu shan ruwan jiri ba, ruwanmu da ruwan gora. Ruwan gora ai na masu shan ruwan jiri ne, wannan daman kalilan ne su a duniya Allah ya hana suke sha. Ka bar mu mu sha ruwan rijiya, mu sha na famfo, mu ɗebi na kogi mu sha mai wanka. Mu ba ruwanmu da wani ruwan dindimi, ruwan wani gora, kai ka san shi.
To ai an daɗe ana cewa kayan aikin nan ana ta sayo su, amma fa har yanzu shiru, matsalar tsaron nan ta ki ta ƙare.
To ba Allah ne yake da iko ba, ba Allah ne yake da lokaci ba, ba Allah ne yake da zamani ba. Ita fituna daman ai mun faɗa a mutane, kuma su ma mutanen Mu gaya musu sun san cewa lokaci guda take zuwa, sauƙi sai a hankali. Ba a samun saukin ne ko kuce aka yi dole yau za ƙare.
To fa.
Ai Allah ne da zamani, Allah ne cikin ikonsa ya bai kafiri sa'a, ya bai musulmi sa'a, ya bai ɓarawo sa'a, ya bai mai kaya sa'a. Shi ya san dalilinsa, shi yake da manufofinsa, shi ne ya halicci kowa. Saboda haka masu laifi suna neman sa'a gurin Allah, masu hana laifi suna neman sa'a gurin Allah, amma daga ƙarshe dai gaskiya ce take ɗorewa, ƙarya ba ta ɗorewa. In Allah da za a gabanin ta'addanci a Najeriya, Kabiru.
Eh.
Haka yake, Kabiru, ko mutum yana so ko baya so.
Magana mara daɗi fa tana saka zuciya jin kishin ruwa fa, Alhaji Garba.
To magana mai daɗi kuma tana sa a ji daɗi ai ko? To tun da muka farawa muka zaga, gwamnatin Najeriya kullum rarrashi take tana cewa da ɗan adam a yi haƙuri, shugaban ƙasa ya fito ya bai 'yan Najeriya haƙuri, ministocinsa suna ba da haƙuri, hatta Remi matar Tinubu ta fito tana bai ɗan Najeriya haƙuri, wadda a baya ba a ba mu haƙuri sai dai a ce kowa tasa ta fushe shi, Fulani ne suke kashe kansu su kashe kansu. Mu wannan karan Allah ya ba mu bai rabe mai jin kai, kuma gashi nan ana rage barna ana kuma gyara barna. Duk abin da ake yi.
To a nan da kuma cewa aka yi ruguguwar shiga jam'iyyar APC ba zai hana APC faɗuwa ba, kuma ikirarin shugaban jam'iyya na cewa wasu jigajigan ADC za su faɗo cikinta, an kira wannan a matsayin cewa wasan yara ne, in ji Bolaji Abdullahi, sakataren jam'iyyar na ƙasa.
Kabiru, a yi da Allah. To, in wasan shi ne yake magana a wasan yara, amma shugaban jam'iyya na ƙasa ba magana yake a matsayin wasan yara ba, domin ya karɓa jiya, ya karɓa shekaran jiya, dan ya ce zai karɓa yau ko gobe ba ƙarya yake yi ba. Su kuma su gaya mana inda suka karɓa, sai dai su fita. Duk faɗan da yake na kar a fita sai an fita. Me za a yi da jam'iyyar tasa, ina ma take, wa san ta ma?
Alhaji Garba, gaya maka gaskiya, ruwa da sukari ba shayi ba ne fa, sai an tafasa a wuta.
Gaya min gaskiyar. Ko ba a taɓa samu ma in ya haɗu sai a sha in ana jin yunwa. Shi ruwa da suka yi an gaya maka.
A wannan sai dai a kira sukari da ruwa, amma dai ba za a kira shayi ba muddin sai ya je wuta.
Kaga wannan ɓata zancen ka kake yi, ake shan madara daga fresh kuma a ce alhamdulillahi a sha a bacci, da dole an gaya maka sai ruwan zafi ne magani, kai ka san shi ma.
Eh? To amma ka fa manta hazo na ɓoye haske ne kawai, baya hana rana fitowa.
Mu ba mu. Shi ba hazo ba zai hana kwalliya ba, ko an ci a tare cikin hazo sai an fitar da mai kyau an fitar da mummuna. Mu bari in gaya ba.
Kuma cizon maciji ba kowa ke kashewa ba, ku gama duk shige-shigen za su nuna muku karatun da ba kwa ganewa.
To ai mu ba za ma mu yadda ya cije mu ba, ije can ya faru wawaye masu shiga daji. Ai kaga kowa ya je gurin barna shi zai ga barna, amma wanda yake hana barna in Allah da ba zai gaba da barna ba.
Eh.
Mu mun yarda da shugabancin mu, wannan abin da yake faɗa zafi ne na ana barin sa. Ai da wani yake.
Alhaji Garba, idan ka ji rijiya ta yi shiru kafa kai tsammanin babu ruwa.
To ai in ta shiru bacci masu gidan suka yi. Ai kaga ita ai ba kwana ake ana ɗiban ta ba ko.
Eh? Eh. To fa.
Dole ne in aka ɗiba aka wuni ana ɗiba, in dare yi kowa ya bata guri ita ma ta ƙara tsatsafowa. Me ya laifi in ta yi shiru? Kaga Kabiru, duk wannan bari ka ji, bari ka ji, ka gama wa dila kwalliya, wallahi mai kare yana gane karansa kuma zai cilla wa dila kare.
Ai wannan ADC kuna raina ta da kaɗan da kaɗan. Eh?
Ba ruwanmu da wannan zancen naka.
Kai na baba, kai na baba.
Eh. Haka yake Kabiru, ko mutum yana so ko baya so, daga kin gaskiya sai bata. Mu gaskiya muke gaya mutane, kowa ya farka ito. Ai da man kira da Allah yake yi kenan.
To amma dai ƙasar taɓo mai hankali ba ta narkiya a ruwan damuwa fa.
Ya yi wannan ya ku mutane. Ba komai, bari ka ji dabarar mutane. Su mutane sun yarda da gaskiya amma ba su yarda da ƙarya ba.
Eh.
Duk wannan abin da muke yi muna kwatanta iya ƙarfin mu, talakan da ya fahimce mu shi ne wanda bai fahimce mu ibi ADC a kada shi, ba ruwan kowa.
Ya kaga an ƙirga an lissafa an ce APC ta je ƙasa, Alhaji Garba.
To ba komai, Allah ne ya kada ita, daman shi ya raya ta. Akwai wanda zai raya ka ne ya kashe ka in ba Allah ba?
Kai ma kana jin kishin kishin faɗuwar na cikin kirjinka?
Kabiru, ni ban ga alama ba, kuma na sha kira gare ku yan jarida ku nuna min wanda zai kada Tinubu ko in bi shi mu tare a kada shi da ni, domin na fi son arewa da kudu.
Kai yanzu baka san wanda zai iya kare APC ba, Alhaji Garba.
Wane ne zai iya, wane zai kada Tinubu, gaya min shi.
To ka kawo abin sadaka a ba bugun ƙasa na kausa ji da bayara taurarin nari da tarabi su baka bishara.
Kaga karambanin banza ne, kowa tasa tafin shi.
Eh?
Mai ciwon kafa ije da ciwon kafarsa, mai ciwon kai ne magani ya sha ciwon kai.
Kawai.
Kaga eh, in gari ya waye kowa ya tafi nema, Allah ne mai rabawa, ba wanda yake jiran wani bashi. Duk mumuni ya san Allah ne mai bayarwa. Mu da muke wannan magana muna yi.
Saboda fa da yanda kuke wa mutane tuƙin tsaye aka ce fara da iyawa, an ce ba gashi ana zargin sojoji na kawo mulkin ku hari.
To tukin tsaye ba hari ba, wannan hari ai jiya mun gama zance da kai ko tatsuniya ce ta yaran banza da mutanen banza, an gama wannan tatsuniya. Muna godiya ga Christopher Musa, muna godiya da shugabannin sojojin Najeriya masu amana. Ku riƙe mana ƙasa.
To da me za a rufe mana, Alhaji Garba?
Muna ƙara addu'a ga Najeriya, Allah ya tabbatar mana da tsaro, Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya, Allah ka inganta tsaro a Najeriya, ƙasa ta zauna lafiya.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú